Barka da zuwa Mujalla TV, tashar al'umma. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin ka kasance mutum na farko da zai samu sabbin bidiyon da zarar mun saka su.
A wannan karin a wani gidan haya inda yake cike da ƙabilu iri-iri, wanda haka ne ma ya jawo aka sami wani saɓani. Bayan saɓanin ne faɗa ya rikice tsakanin makwabtan, wanda hakan ya sanadiyar rasuwar ɗaya daga cikin mutanen da suke haya a wannan gidan. Domin jin yadda al'amarin ya faru, ga wakiliyarmu Khadija Abdullahi.
Wani matashi mai kimanin shekara 27 mai suna Ijeke Eze ake zargin sa da kisan makociyarsa. An gano cewa Eze da matar da ta rasu mai kimanin shekara 59 san ba sa jituwa. A ranar Juma'a ne da misalin ƙarfe 5:30 na safe ya ce, "Na ji tana zagina da Yarabanci. Mamaciyar ta zarge ni ne da satar wayar hannu, yayin da sauran 'yan gidan hayar da muke tare su ma suka goya mata baya. Sun zarge ni tare da yi min ihu." Wanda wannan lamari ya sa na fusata, na yanke hukuncin hararta da adda, na kai mata sara aka, amma sai wasu 'yan gidan suka nemi kwatarta, su ma kuwa sai na bi su na kai musu nasu saran, a cewarsa. Bayan ya kashe ta ne sannan ya gudu. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ne suka damƙe Eze a tashar motar Ijebu Ode yana shirin barin gari. Majiyar mu ta rawaito mana cewa Ijeke Eze dan asalin jihar Ebonyi ne da yake zama a yankin Ayaba da ke Ijebu Ode na jihar Ogun, yana sana'ar sai da yadiddika tun bayan saukarsa ne a garin. Gidan da yake zaune kuwa yana cike ne da kabilar Yoruba da Ibo. Sai mu ce Allah ya raba mu da hawa doron dokin zuciya.
To sai kuma batun soyayya. Ko ba komai shi yasa ma 'yan magana ke cewa soyayya gaman jini, kuma so hana ganin laifi. Irin wannan ne ta sa wani tsoho mai kimanin shekaru 103 a duniya ya yi dacen samun matar aure, inda ya auri wata santaleliyar budurwa mai kimanin shekaru 27 a duniya. Domin jin yadda aka yi aka ɗaura wannan aure, ga wakilinmu Ibrahim Adamu.
Hotunan ma'auratan sun ɗauki tsawon mako ɗaya a dandalin sada zumunta na zamani. Jama'a da dama masu amfani da kafar sadarwar ta zamani sun tofa albarkacin bakin su dangane da faruwar wannan al'amari na auren da wannan tsoho ɗan ƙasar Indonesia mai shekaru 103 da haihuwa a duniya, yayin da ya auri ƙaramar yarinyar mai shekaru 27, wadda wasu suke ganin cewa wannan aure ba da gaske ba ne. Da yake akwai manyan kafafen yaɗa labarai da suke cikin ƙasar ta Indonesia, su ma sun tabbatar da yin wannan aure, inda suka bayyana cewa mutumin mai suna Funkate ya auri matar tasa mai suna Indo, wadda shekarunta bai huce 27 ba. Kafafen yaɗa labaran da sun bayyana cewa ango Funkate yana ɗaya daga cikin waɗanda suka taka rawa a yaƙin neman 'yancin ƙasar Holland tun a shekara ta 1945 zuwa 1949. Majiyarmu ta gano cewa Funkate da Indo akwai bambancin shekaru 76 a tsakaninsu, wadda hakan ya sa mazauna yankin cike da mamaki dangane da wannan aure. Ko da a shekara ta 2017 an samu wata mata mai shekaru 71 inda ta aure wani ƙaramin yaro mai shekaru 16. To Allah ya kyauta.
To Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya.
Kishi tsakanin wata uwar gida da amarya mazauna unguwar Usama a garin Masaka a jihar Nasarawa ya ɗaga hankalin mutane bayan da aka zargi amarya da ƙona uwar gida da ɗanta mai shekara 2 ta hanyar watsa musu ruwan zafi. Lamarin wanda ya faru ne a mako 2 da suka gabata, majiyarmu ta samu labarin cewa da farko 'yan sanda sun tsare matan na kwana guda kafin su ba da belinta. A lokacin da wakilin ya isa gidan a ranar Talata da ta gabata, mahaifiyar mijin, wadda ita ce take kula da ɗan uwar gidan, ta ce mahaifiyar yaron na kwance a wani asibiti tana jinya. Sai dai wani da ke kusa da gidan da al'amarin ya faru ya nemi a sakaya sunansa, ya ce yana zaune sai ya ji kururuwa ta a taimaka daga cikin gidan da misalin ƙarfe 8 na safe a ranar da lamarin ya faru. Da farko na ruga zuwa cikin gidan tare da wani makwabcinsu da ya ankara da al'amarin, sai kawai muka ga amaryar ta fito daga cikin falon su mai ɗakuna biyu, wato ɗakin amarya da na uwar gida. Ta fito tana cewa ruwan zafi na watsa mata. Mun samu labarin cewa ta watsa mata ruwan zafi ne lokacin tana kwance, kuma ruwan ne ya fantsama har ya taɓa ɗanta. Kasancewa ba mu da hurumin yi mata komai, mun garkame ƙofar gidan daga waje don hana ta gudu har zuwa lokacin da 'yan banga suka zo suka tafi da ita ofishinsu, in ji shi. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da faruwan al'amarin, ta ce an tura babban Asibitin ƙasa da ke Abuja, inda take jinya a halin yanzu. Kuma ya ce da zarar sun kammala bincike za a gurfanar da wacce ake zargi a gaban kotu. To Allah kyauta.
Sai kuma batun wata shuka da wata mata ta yi. Ita dai wannan mata ta shafa shekaru 2 ne tana bawa wasu furanni ruwa kan rashin sani. To domin jin yadda aka yi haihu a ragaya, ga wakilinmu.
Lalle kam Hausawa sun yi gaskiya da suka ce iska tana wahalar da mai kayan kara, yayin da wata mata ta shafe tsawon shekaru 2 tana yi wa furannin roba ban ruwa. Matar 'yar asalin California da ke Amurka ta yi suna a baya-bayan nan a kafar sada zumunta ta zamani bayan da matar ta shafe tsawon shekaru 2 tana yi wa furannin robar ban ruwa. A ranar 28 ga Fabrairu matar ta bayyana wa abokanta da suke binta a shafinta na Facebook, inda ta bayyana musu cewa furannin da take bawa kulawa ta musamman ashe wahalar banza take, bayan da ta gano cewa na roba ne. Ta bayyana cewa waɗannan furanni nata da take ba su kulawa a koda yaushe suna matuƙar burge ta yayin da ta ajiye su a tagar ɗakin girkinta. Wilkes ta ci gaba da cewa wasu lokutan ma har wanke ganyen furannin take saboda ƙaunarsu da take yi. Faifan bidiyon da wannan mata ta wallafa ya samu karbuwa sosai a wajen al'umma, musamman waɗanda suke amfani da dandalin sadarwa na zamani wato Facebook.
Domin samun cikakkun labarai da sauran shirye-shiryenmu, ku ziyarci shafinmu na intanet www.mujalla.com.ng.